Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. To nan kuma ana wata sai kuma ga wata ta sake aukuwa yayin da ake ta surutu akan saka sarƙar kafa, yayin da ake ganin cewa jaruma Rahama Sadau tana yi, sai kuma wani sabon al'amari ya fito a dangane da Murja TikTok yayin da aka hango ta da sarƙar kafar. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da kuma jin irin wannan ƙalubale yanzu haka take fuskanta a dangane da waɗanda suka ganta da wannan sarƙar kafa, wanda mu ma kanmu idan ya gane mana, sai ku fara biyo mana subscribers gami da ƙararrawar sanarwa. Wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labarai waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Babu shakka wannan lamari ya yi matuƙar ba da mamaki yayin da abin yanzu haka yake ya matsa hazo a social media, yayin da ake ta maganar da TikTok da kuma sauran kafafen sada zumunta, yayin da aka hango Murjar tana nuna sarƙar ƙafarta da cewa ƙafarta ta yi kyau, tana nuni a bisa cewa kuma wata macen ce a kusa da ita, yayin da dama aka kafa kwanzagwarin cewa duk wata mace wacce take ɗaura sarƙar ƙafa to fa babu shakka akwai manufar da yasa take ɗaura ta ɗin, kuma manufar an fassara ta da mummunar manufa. Yayin da ake ta wannan bayani da kuma tsokaci a dangane da ɗaura sarƙar ƙafar da mata suke yi sosai, kuma aka hango ita ma wannan Murja Ibrahim TikTok ta sa wannan sarƙar ƙafa, yayin da kuma ita kanta dama mutane sun daɗe suna raɗe raɗi da zargi a kanta na cewa lalle babu shakka Murja Ibrahim TikTok dole ne a zarge ta, duba da cewa ita ma yanzu haka ta zama celebrity, kuma duk irin abubuwan da ake yi tana yi, to lalle babu shakka akwai abun mamaki a dangane da yanayin rayuwarta. To shi yasa a yanzu ita ma da aka ganta da wannan sarƙar kafa, waɗansu suke cewa lalle ba za a yi mamaki ba, waɗansu kuma suke cewa lalle za a yi mamaki a dangane da jarumar yayin da take fitowa tana zage-zage akan mata masu irin wannan halaye. Lalle to ita kuma yanzu ta kasance tana ɗaura sarƙar kafa, to kaga ita ma dole a kai ta can inda ake kai waɗannan masu ɗaura sarƙar kafa. To sai dai kuma kowa da irin yanayin yanda ya fahimci ɗaura sarƙar kafa. Yayin da kuma ita abin da ya ƙara bada tabbaci akan wannan lamari, ana hango bidiyonta da Safara'u tana cewa masoyiyata da abubuwa waɗanda suke dai mabambanta, yayin da yanzu haka dama an san Murja ɗin tana can tare da su Mustapha Fotu, yayin da har wannan tarayya tasu ta kai ga tayi waƙan nan wacce take ta yi a bakinta tun kafin ta je wajen su Fotu ɗin, wato Yagga Yagga Man. Lallai wannan waƙa ta yi matuƙar bada mamaki da ta fito da ita da kuma fito da wannan sarƙar kafa da ta yi take nuna wa duniya cewa ita lallai babu shakka yanzu haka ɗaura sarƙar kafa ita ce al'adarta. To wannan abun ya yi matuƙar barin baya da ƙura yayin da mutane fa suka hau kanta suka yi ca. Sai dai ita kuwa Murja da ka aikata wannan abu ba wani daɗewa ya ba, to amma ita ta yi halin ko in kula, ta yi kunnen uwar shegu ga masu yin maganganun waɗanda suke yi ne da kullum a bakunansu. Ita dai bata kalli mutane ba kuma bata ce zato ufan ba, faruwar wannan lamari ta tabbatar ya faru ɗin kuma, amma dai ta yi bulun buƙui. To sai dai su kuma su Safara'u su ma basu ce uffan ba, waɗanda suke a gefenta da su su Mustapha Foto ɗin. Duba da cewa lamarin Najeriya ko kuma in ce lamarin ko ina ma ana so a ga abin da ya samu celebrity, sai ga an hau kan ana ta maganganu iri-iri waɗanda aka ga dama. To kuma dama wani an ce wani kan shi yake jawo wa kansa dukan ruwa, idan dai har baka fita lokacin da ake ruwan saman ba ka kiyaye, to sai kaga ka zauna lafiya bai dokan ma kai ba har ya kai ga saka mura. To ita kuwa Murja ba ta kiyaye irin wannan faruwar lamari, yayin da ita har ma so take a gani a ce Allah wade. To kuma fa duk wancan mutumin da ya kasance ana yawan Allah wade a kansa, wani bakinsa mai kyau ne wani mara kyau ne, zai iya hawanka. Duba da cewa in dai ka san cewa Allah subhanahu wata'ala ya yi gabas ya yi yamma ya yi kudu ya yi arewa kuma ya fari ya baki, to babu shakka dole ne akwai fari akwai baki kai ma a kanka. Dole ne in yau farar rana ce a kanka, to ko baƙar rana ce a kanka, sai ka kiyaye faruwar zuwan wannan a gare ka, kuma Allah ya kiyaye ka. Duba da cewa dai kowa da ƙaddarar da Allah ya yi shi, amma idan ka dage kai ƙoƙari wajen bin Allah, sai ka ga Allah subhanahu wata'ala ya mai da rayuwarka simple. To amma ba kowace zuciya ce take iya ƙoƙari ta koma hakan ba. Ga masu son wa'azantar da Murja kenan da suka ga wannan lamari. Sai dai kuma yanzu dama kowa ya san ta kai ta kawo, ba kowa ne yake iya tunkarar Murjar kai tsaye ce zai mata wa'azi ba. Duba da yadda ta zazzage wani malamin wa'azantarwar wato Abu Salman a cikin dandalin na TikTok. To don haka da abin da Murja za ta yi babu wanda yake kallonta. To amma dai yanzu haka dai gaskiya wannan lamari na ɗaura sarƙar ƙafa mutane fa sun ƙi ƙyale ta, sun ci gaba da faɗan albarkacin bakin su. Duba da cewa kaɗan dama ake jira, to amma hakan kuma waɗansu na ganin daidai ne. To.
To kuma sauraron mu ne da kullun, shin ku me za ku iya cewa dangane da wannan lamari da yake faruwa yanzu haka? Ɗaura sarƙar kafar da Murja ta yi ya dace ko kuma dai bai dace ba? Masu faɗan magana akan ta ya dace ko kuma dai bai dace ba? Kowa ya ta kansa ne ko kuma dai ya kuke gani, duba da cewa addinin ka ya baka umarnin cewa da kuma dama akan idan ka ga ba daidai ba kai magana akan hakan. To muna jiran ra'ayoyinku, sai dai kuma in maganar fa za ta haifar da tangarɗa kuma za ta haifar da matsala sai kai shiru, dama an ce falekul kairan aule samut. Muna jiran ra'ayinku a dangane da wannan lamari. Sai mun ji ra'ayin naku, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku.